Wanda shine coordinateur national na kwamiti mai fafatukar cewa dole sai an kama al'ummar Nijar sauƙi dangance da maganar sadarwa. Ina kawo ƙarshen wannan kokowa insha Allahu ta'ala daga rana mai kama ta yau 23 a cikin wannan wata, shekara ta 2025, insha Allahu ta'ala ba kwa sake ji ba muna magana akan ga magana ko wata mai kama da ita. Amma muna ba al'umma Nijar haƙuri da cewa mu mun yi iya namu, mun yi iya namu, mun yi duk abin da ɗan ƙasa matashi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatan wadda suna cikin ƙoshin lafiya. Na san wanda ya gama wannan magana insha Allah da yawan ku suna sani shi, ambassador kenan, wanda ya sha gwagwarmaya kan abin tsadar data. Da na ci karo da bidiyon shi inda yake ƙorafi da cewa ya aje gwagwarmaya ta ganin an sauko da tsadar data a Nijar, saboda a ganin shi ya yi tsawon shekara ɗaya talakawa ko kuma ƙungiyoyi ba su goya masa baya ba. To da farko muna jinjina masa a bisa ƙoƙarin da ya yi tsawon shekara ɗaya yana gwagwarmaya, kuma bai kamata ya ce ya daina ba, kuma saboda yana yi ne don talakawa kuma yana yi ne don al'umma, duk da ya ce su al'umma din da yake yi don su ba su goya masa baya ba. Amma ni ina da wata magana wadda watakila cikin gwagwarmayar su ba su sa ba, ko in ce cikin gwagwarmayar mu ba mu saka ba. Magana ɗaya ce kuma kowa ya santa. Laifin kamfanoni ba su kaɗai suke da izinin sauyawa ba. Dole gwagwarmayar mu, ko muna so ko ba mu so, gwamnati take da laifi. Gwamnati ita ce za ta tilasta wa kamfanoni su rage ko kuma su inganta data. Amma mu zo muna cewa kamfanonin waya su kaɗai za su sauya, wannan abin wahala ce kawai za mu yi ta yi. Kenan kamfanoni su 'yan kasuwa ne. Ɗan kasuwa ko ya san da cewa ba yadda za a yi abin da zai sauko da riba shi, kowa ya sani. Kenan shi zai ɗan kasuwa zai yi abin da zai ƙara ma kasuwanci shi haɓaka ne, ba wai ya rage ba. Kenan wacce ta take da alhakin yanzu ta sa su kamfanonin su sauko da farashi ko kuma su inganta data? Gwamnati ce. Mun sa gwamnati. Duk da gwamnati, na ji ambassador shi ya ce gwamnati ba za ta shiga abin da talakawa ba su nuna suna son kawo sauyi ba. Ina tunani da cewa gwamnati, ko da mutum ɗaya ya kawo ƙorafi kan abu, ko mutum biyu ko uku, ya kamata a ce gwamnati ita ta dibi wannan matsala, ta je ta duba, ta magance ta, ko kuma ta saurari kokensu, saboda 'yan ƙasa ne. To yau tunda an ka fara gwagwarmayar ga yau kusan shekara ɗaya kuna yi, TikTok ana yi, Facebook duka muna yi, gwamnati tana gani, wakilan gwamnati suna gani. Gwamnati ta fito ta yi magana ma kai? Ba ta fito ba. So mu gaya maka mu gaskiya, gwamnati ita ce da laifi, kuma ita ce za ta iya kawo sauyi. Kuma duka shekaran gada aka kwashe ana yi, gwamnati ba ta hito ta yi magana ba, ko kuma ta ce ta saurari kukan 'yan ƙasa, duka ba ta yi ba. Ta ƙyale 'yan ƙasa suna ta ƙorafe ƙorafen su. So don haka basa gaskiya a yi haƙuri. Gwagwarmaya tun farko ba ku yi ta inda ya kamata a ce an saurare ku ba ne. Kamfanoni ba za su taɓa saurari wanga koke-koke ba, saboda su suna yi mai gyara su ne. Inda ya kamata mu je mu yi kuka a ji mu gwamnati ce, kuma gwamnati ta je 'yan ƙasa suna kukan, ba ta hito ta ɗauki wani mataki ba. To don haka maganar gaskiya gwamnati ita ce za ta iya hitowa ta ce a yi, ita ce za ta iya hitowa ta ce a bari, a bari. Amma mu yawancin mu saboda soyayya gwamnati ko kuma son da muke ma gwamnati, ba za mu iya hitowa mu haɗu waɗannan abubuwa ba, saboda ganin ake ka soki gwamnati ko kuma gwamnati wani abu haka. Amma maganar gaskiya ita ce laifi na gwamnati ne. Don haka gwamnati ita ce kaɗai za ta iya kawo wanga tsari a ce a rage data ko kuma a rage, a inganta ta a Nijar. In ba ita ba, kamfanoni mun shekara muna yi wahala banza ce za mu. So ambassador, kaga inda aka samu kuskure kenan. In za ku hito ku goya ma gwamnati gaskiya, ta hito ta gyara da su da kamfanoni su hito. Amma in dai ba gwamnati ba ce, babu su kamfanoni ba za su iya yi ba. A haka Allah ya samu dace.